Har yanzu ana cikin zulumi a jihar Kwara da ke tarayyar Najeriya bayan harin da masu ɗauke da makamai suka kai wanda ya sanadin rayukan kusan mutane 200, kuma kamar yadda bayanai ke cewa har yanzu ana ci gaba da zakulo gawarwakin mutanen da suka mutu a cikin daji. Honorable Sa'idu Baba Ahmed shine dan majalisar dokokin jihar mai wakiltar karamar hukumar Kaima da aka kai hari, ga kuma abin da yake faɗa wato kan halin da ake ciki da aka wayi gari a yau.
Mun bar can ƙarfe 4, kuma ko da muka je ma mun iske an fito da wasu gawaki kuma an ajiye a kan hanya.
Adadin kenan yanzu ya kai nawa na mutanen da aka?
Wallahi har yanzu dai ba wanda zai iya ce maka kaza ne, don har yanzu ana fidda gawaki a cikin daji. Da aka yi wanka aka yi dressing ɗinsu sun kai 11 kuma.
Ƙarin da aka samu jiya kenan.
Ƙarin da aka samu jiya da waɗanda muka je muka iske ba.
Ita su waɗannan da ake daɗa kawowa, daga ina ake gano su?
Outskirts ɗin garin ne.
Wajen gari.
Don sun wajen gari, sun kewaye gari ne, duk wanda zai fita su harbe su, wasu gudu da harsa su je faɗi.
Ya yanayin jami'an tsaro da aka turo wannan wurin?
To jiya dai wallahi daga Kanji, daga Ilori, daga Sako ina jami'an tsaro sojoji sun cika Kayama har sun wuce suna can yanzu. Akwai yanzu dai akwai tsaro sosai, kuma har yanzu suna shigowa.
A matsayinka na ɗan majalisa da ke wakiltar wannan yanki, wani fata kake da shi?
Fata na ɗaya, a kafa barracks rundunar sojoji a siyan wajen. Na biyu, wannan game reserve da yake wajen, federal government ya duba gaskiya, a zauna a duba abin da za a yi da su gandu gandun da suke wajen, don gandun ne suke ba matsala. Duk abin da suka yi a wajen ne za su gudu su ɓoye, ba wanda zai gansu.
A halin yanzu dai tuni shugaban ƙasar Bola Tinubu ya bayar da umarnin tura bataliyar sojoji zuwa wannan karamar hukuma ta Kayama domin tabbatar da zaman lafiya tare da zakulo waɗanda suka aikata mummunan aikin. Sanarwar da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar ta yi tir da wannan aika-aika tare da tabbatar da ɗaukar matakan da suka dace a kai. Kai tsaye muna tare da Shamsiya Haruna domin jin ƙarin haske game da wannan al'amari. Barka da shigowa.
Barka da aiki.
To me ke faruwa game da matsalar tsaro a jihar ta Kwara?
Wato Hawa, harin da aka kai a Kwara na daga cikin jerin har-haren da ake ta fama da su a yankunan arewa ta tsakiya da arewa maso yamma.
Haka.
Inda mazauna yankunan karkara ke fuskantar matsi ko kuma tashin hankali daga 'yan bindiga da ƙungiyoyin ta'addanci wanda ke ci gaba da, duk da cewa akwai ayyukan soji da ake cewa ana ci gaba da yi a waɗannan wurare. Kisan tun ma kafin su kai wannan hari, Kwara sun aika wasiƙar barazana ga mazauna yankin.
To amma me mazauna yankin ke cewa kan wannan mummunan hari da aka kai?
Wato wani abu da su mazauna wannan yanki ke cewa, har ma aka jiyo sarkin Woro, wato ɗaya daga cikin ɓangaren da suka fuskanci wannan hari, shi Umaru Bayo Salihu kenan, ya ce 'yan bindigar sun kwashe sama da sa'o'i suna barin wuta kafin jami'an tsaro su kai musu ɗauki.
To Shamsiya, ko akwai ƙarin bayani dangane da mutanen da aka kashe?
To kamar yadda muka ji, shi wannan sarki a wata hira da ya da wata kafar yada labarai ya ce mutanen da aka kashe yawancinsu musulmi ne, wato kashi 95 cikin 100 na mutanen da 'yan bindigar suka kashe musulmi ne, kashi 5 cikin 100 kiristoci ne. Abin da yake nufi a nan, waɗanda abin ya fi shafa ba wai kiristoci ba ne. Kin san akwai rahotannin da ke cewar ana yawan kashe kiristoci kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ce.
Duk da dai daga baya ya zo ya amince cewa su ma musulman ana kashe
suna fuskantar wannan matsi.
To Shamsiya, akwai waɗanda suka ɗauki alhakin kai harin ko kuwa har yanzu ba a san ko su wane ne ba?
To Hawa, hukumomin jihar dai sun ce masu tsatsauran ra'ayin addini ne suka kai wannan mummunan hari. Kuma gwamnan jihar an jiyo shi Abdulrazak Abdulrahman, wanda ya kai ziyara yankin a daren jiya Laraba kenan, ya ce an kai wa mutanen hari ne saboda sun amincewa da wata sabuwar aƙida da maharan suka gabatar.
To amma Shamsiya, kila akwai labarin inda ake zargin su waɗannan mahara sun fito ko?
To a nan da ya tunanin 'yan bindigar sun fito ne daga dajin Borgu na jihar Neja kenan, wanda ke makwabtaka da shi wannan gari da ke jihar Kwara. Kuma ko a kwanakin baya 'yan bindigar sun kai har-hare a jihar Kwara, inda suka kashe mutum uku da ke cikin karamar hukumar Kayama din, ita mai makwabtaka da wannan gari na Woro.
To muna godiya ƙwarai da gaske
sosai.